Assalamu alaikum rahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, zan nuna mana wata hanya mai matuƙar amfani. Mutane suna amfani da waya amma ba su damu da Gmail ba. Ko da ma a ce sun damu da Gmail din, amma za ga kwanan nan suka fara amfani da Gmail din. To amma kuma za ga wani lokacin sun yi losing din contact, ma'ana sun rasa nambobin su, amma kuma ba san ya za su yi ba. Zan nuna mana wata hanya wadda za ka iya gano dukkan wani contact, ko da a ce misali layin ka ya faɗi ko kuma dukka ka rasa nambobin wayar ka, ko da baka amfani da Gmail, za ka iya dawowa da dukkan waɗansu nambobi naka ta cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani domin za ga sau da dama mu damu da mai amfani da Gmail ba, illa iyaka ne ma yanzu alhamdulillah mun dan fara gane a email din yake, ko in ce Gmail, sannan kuma muna adding din nambobin mu. To za ga wani lokaci idan kana amfani da layin naka, gaba ɗaya layin ma bai fiye ka sa nambobi 200 ba ko 220, ko kuma taƙaice dai gaba ɗaya bai wuce 250 ba. To za ga wani lokacin ka sa nambobi da yawa, sannan kuma a ƙarshe ka nemi nambobin ka rasa, sannan kuma ka rasa ya za ka yi, dole ka rinka kiran mutane, kuma mutum ya kira ka ka save number. To wannan hanya za ta baka dama dukkan wani number da kai saving, ko da a ce baka save a Gmail din ba, sannan kuma baka save a cikin contact din naka ba, da zarar ka yi losing din number ko kuma ka yi rasa number ko nambobin, zaka iya shiga wannan hanya da nuna muku ka iya dawa da dukkan waɗansu nambobi naka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting. Saboda haka wannan hanya, kamar yadda na faɗa muku, zaka iya dawowa da nambobin ka ko da sun bata, sannan kuma ko da a ce misali kana amfani da layin ka ba tare da kana amfani da Gmail ba, ka sa nambobin guda 250 sun cika, sannan kuma ka ci gaba da saving. Da zarar ka yi saving, dole ka yi deleting din wata number, sannan kuma a ƙarshe zaka iya dawowa da ka ce zaka dawo da nambobin ka, sannan kuma ka rasa inda ka dawo da su. Amma insha Allah wannan hanya tana da matuƙar amfani, zaka iya dawowa da dukkan waɗansu nambobi naka a cikin wayarka. Saboda haka ga yanda zaka iya dawowa da nambobin naka.
Hanyoyin da aka iya dawowa da dukkan waɗansu nambobi naka shine hanya ce guda biyu wadda zan nuna mana. Na farko, ga dukkan wanda ba sa amfani da Facebook, za a je musu wani link wanda su shiga. So dama za ga wani lokacin kafin ka fara amfani da Gmail ɗinka kana da nambobi, to amma kuma akwai nambobin da ka nema ka rasa. To ta cikin wannan link ɗin da zan ajiye muku za ku iya dawowa da dukkan waɗansu nambobin ku. Ga waɗanda ba su da Facebook, abin da ya su shine bayan ka buɗe bidiyon nan da nake yi kana kalla, to za ka nemi wajen description da wajen comment. Wajen description shine za ga wata alama a nan, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga description a nan ya buɗe ma. To a cikin nan za ga na ce ga link ɗin za ka dawo da dukkan waɗansu nambobi naka. Kana taɓa ta ciki za ka iya dawowa da nambobin naka. Idan kuma wajen comment ne, shine bayan ka yi cancel haka, za ga wajen comment a nan, shi ma nan kana taɓa za ga wajen comment, mutane sun da yawa suna yin comment. To a ciki shi ma za ga na ce ga link ɗin da aka dawo da dukkan waɗansu nambobi naka. Kana shiga dukkan waɗansu nambobi, ko da a ce baka yi saving ɗinsu a cikin Gmail ɗinka ba, za ka dawo da su. So ga waɗanda suke Facebook, abin da su shi ne su shiga cikin Facebook ɗinsu, Facebook ɗin ma Facebook Messenger. Misali bayan ka shiga Facebook haka, za ga wajen Messenger a nan, to sai ka taɓa shi. Za ga wajen inda aka turo ma da message. Ya danganta da wani irin Facebook ne. Ku yi afuwa, ina amfani da iPhone ne, maybe kai Android kake amfani da ita, kuma Android ɗin ma akwai Facebook Lite, akwai normal Facebook. To duk dai inda ya danganta kake ganin message ɗinka ko kake shiga Facebook Messenger, nan za ka taɓa. Misali ni ga Facebook Messenger ɗina, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa Facebook Messenger, kamar yadda kuke gani zai buɗe. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani Facebook Messenger zai buɗe. So bayan ya buɗe, abin da aka yi na farko, in kana so ka gano dukkan waɗansu lambobi naka da ka rasa, ko da a ce baka yi saving ɗinsa a cikin Gmail ɗinka ba, kana so ka dawo da su, bayan Facebook Messenger naka ya buɗe maka, ka nemo wajen option ɗinka. Ya danganta da yadda Messenger naka yake. Again, kamar yadda na faɗa muku, ina amfani da iPhone ne. To ni inda option ɗina yake shine za ga hoton alamar hoto na a nan, sannan kuma da kuma waɗansu alamomin lambobi a wajen. To ya danganta kai da inda option ɗin naka yake. Bayan nan kawai sai ka taɓa wajen option ɗin. Kana taɓa kawai sai kai ƙasa. Kana yin ƙasa za ga phone contact, to sai ka taɓa phone contact ɗin. Bayan ka taɓa phone contact, a nan zai nuno ma, kuma ya danganta za ya kamata ma a ce ka yi upload contact ɗin nan ka kunna shi, za gan shi a off, to kawai sai ka taɓa sai ka kunna shi a nan. Ni da yake a nan na kunna shi yasa ga sun nuno min turn off, to kai sai ka yi turn on ɗin shi ka kunna shi. To misali bayan ka kunna shi, ko da a ce misali ba kunna shi wani kana so ka dawo da lambobinka, za ga manage contact ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa a nan za ka ga dukkan waɗansu lambobi da kake amfani da su. Waɗansu lambobin ma wallahi ka manta da su baki ɗaya, to amma duk a nan za ga lambobin.
To ta wannan hanya ka dawo da dukkan waɗansu lambobinka, sannan kuma duk wanda suka shiga wancan link ɗin, yadda muka shigo cikin Messenger naka zai fito musu. Sannan misali wani zai iya tunanin a ga suna kuma ga namba, amma namba bata fito gaba ɗaya ba. To abin da haka, in kana so ka dawo da namba, kawai sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa ta, za ga namba ta fito ma a nan. Tana fito ma, ka iya kwafarta ko kuma ka san da kai ka dawo da ita zuwa phone contact ɗinka. Dukkan waɗansu lambobi da ka taɓa ana haka zai nuno ma kamar yadda kuke gani. Dukkan waɗansu lambobi kana taɓa zai buɗe ma, zai ga namba. To wannan hanya tana da matuƙar amfani, za ka dawo da dukkan waɗansu lambobi naka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma ko da ace ka dawo da su, za ka iya saving ɗinsu a cikin Gmail ɗinka. Ta hakan zai sa za ka baka rasa waɗansu lambobin naka ba. Wani lokacin ma ko da ace ka yi saving ɗin number a cikin contact ɗinka ko a cikin Gmail ɗin naka, za ga wani lokacin ka yi missing ɗin Gmail ɗin, sannan kuma waɗannan lambobin ka rasa su. To wannan zai baka dama.
Kada ku manta da taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.